الفؤاد بحبه وتذكره للقلب مرأ ومرتاء. الله لا إله إلا ديار لآل الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يؤتي ويمنع. إلا لا لا إله إلا وأكرمهم نفسا وسخرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشاء. لا إله إلا فقد كان خير الخلق فخما مفخما، فقد كان خير الخلق فخما مفخما، وذو هيبة والمشي فيه تقلاء. لا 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 إله إلا وأزهار لون أدعاج العين تزداري بعين المها عند الهاملات ترتاء. الله لا إله إلا وأنجل عين آداب الشبر واسع جبين رسول الله والخلق أوساء. لا إله إلا. Wato masoya sun fara jin kashin Rabiul Awwal. Ana magana. Masoya manzan Allah. Wato kamar a ce gobe ne ɗaurin auren Kamalan Yusuf, ai sai ka ga goben nan ta yi nisa. Ana magana, ana magana. An fahimci zance? Saboda haka daga ji ka san yanzu kanshin maulidin ya fara bujurowa. Wannan watan ita ce take boda da watan Rabiul Awwal. Baka ji Maulana abin da ya faɗa ba? A barkun ba da na wal marabi iyal ma'o faham nimra'an iz yalma'ul barqu yadma'u. A barkun, wai shin walkiya ce ko haske ce? Bada ta bayyana nahawal marabi'i, katarnin gidajen birnin Madina, yalma'u yana wawal wawal, ta haska duk garin Madina. Wace irin haske ne wannan? Wai shin walkiya ce? Manzo Allah sallallahu Anas yana cewa lamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala madinata adaa kulla shay'in. Lokacin da manzon Allah ya shiga birnin Madina, duk abin da ka sani sai da ta yi haske. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ai shi haske ne. An bayan zancen shine shau yake tofa ni fa na rude ba. Da Allah ku ganar da ni. A barkun shin walkiya ce bada ta bayyana nahwal marabi'i, katarnin gidaje, yalma'u yana wawal wawal. To fahamni ra'an kaddarani, ni wani irin mutum ne, izi yalma'ul barku, lokacin da wannan walkiyan take wawal wawal wawal, yadma'u ina ta zubar da hawaye. Duk lokacin da kaga walkiya tana walgawa, to ka tabbata ni lokacin nan hawaye nake zubarwa. Wai me dalili? Ya tuna min da Muhammadu Rasulullahi, ya tuna min da hasken da ya fi kowane irin haske. An bayan zancen ko? Shaushe ya ce lama ta bi wani wai ka hijita sababatan warakraka dam in sa'atal khayr tahja'u. Hai, lama hata kawalka bi wahani sakar dare. Nan ne jewa daga malamai, kasan shehi balarabe ne. Ana magana wallahi tallahi da yayi wani Maradona a nan. Jewa daga cikin malamai ba su gane, ba su tsaya sun fahimci mene wahannin ba.
Sai suka fassara shi da rauni, sai suka ɗauko wahanan ala wahan. Abayin da ko kuma she a wajen ba wahan na rauni ake buƙata ba, su ba ta da ma'ana a wajen. Shi yasa idan kana so ka bi Shai Ibrahim ka gane ka more a ainihin diwani, to ka dinga bin siyakul kalam, to ba zai barka ya tafi ba. Abin zancen ko shai abin da yake nufi a nan bi wahan yana daga cikin fassarorin wahan sakar dare. Wahan na raunin mafassaransa ne. Gajeren mutum mai tumbi ma wahan ne. Kazan larabci. Abin zancen ko? To shine shau yake cewa lama ta kawalga bi wahanin sakar dare. Da Allah, walkiya yaushe take ake ganin ta sosai? Ba a cikin dare ba? To shine shai yake cewa lamata kai wannan walkiyan ka walka bi wahanin sakar dare, wai ka kai tonka hijita sababatan, ka motsa min da bege. A yayin da walkiyar ta walka, an tuno min da hasken manzon Allah, sai begen ta dawo sabo dal, Muhammadu Rasulullahi. An bayan zancen warakraka dam'in, sai na karasar da hawaye na kaf gaba ɗaya saboda tunanin manzon Allah. Sa'atal hayyi tahja'u. To ka sake gane wahan din dare ake nufi. Sai ya ce sa'ata hayyi tahajjuku, a lokacin da jama'ar gari sun kwanta suna bacci. Yaushe ake bacci? Da daddare. To shine ma'anan wahan din. Akwai zancen ko? Lokacin da jama'an gari sun kwanta suna bacci, to wannan walkiyan da ya walka cikin dare sai ya motsa min da bege. Begen wa? Muhammadu Rasulullahi. Akwai bacci kuma? Ba bacci. Ta mu dawo karatu. Malam Yusuf, yau ne za mu tofa albarkacin bakinmu a bisa halin da kasa take ciki. Kasa ba daɗi. Dadani kilo ne? Eh, ana magana. Baba Tinubu, kasa ba daɗi. Kuma akan wannan muna da masaya guda biyu. Kashi 100 kalabta ma wani ɗarin a kai, duk laifin gwamnati ne, dukkan laifin gwamnati ne. Shasa za mu yi mata nasiha. Kuma yaran na yaran albarka ne. Eh, suna da hankali, suna da kirki da haƙuri. An bayan zancen ko? Kuma inda suka burge ni, ai ba a fito dare ɗaya aka ce gobe za a fita zanga-zanga ba. Sun ba da notice. Ko ba su ba da notice ba? Suka ce on 29 ko kuma 1st July. Ko ba haka ba? August? 1st August. Da Allah, ba su ba da date ba. Ka san inda mutuwa zai ba mu date, ai za mu yi maganin ta mu ba. Kama zan ce ba mutane da kai ne ba. Ai duk abin da aka ce maka an sa rana za a yi, to ba fitina ake nema ba. Kai tun da kake ji Boko Haram za ta kai yaki, ya ba da notice ne? Kawai ganin ji za ku ya ce suna gari kaza ba suna shigowa. Ko baka fahimta ba? To duk wanda ya baka notice, to ba rigima yake da nema da kai ba. Kuma inda yaran nan suka sake burge ni, sai suka zana dokokinsu guda 12, suka ce a wannan dalilin za su tafi yajin aiki. To da Allah, in gwamnati tana da hankali, me ya kamata ta yi? Yawa, Malam Yusuf, sai gwamnati sai ke ɗauki wannan abu guda 12 da aka fana, ku shiga majalisa ku tattauna wacce ce ta gaskiya, wacce ce ta karya, wacce ce yanzu zai yiwu a gyara, wacce ce a ba da haƙuri nan gaba, nan da lokaci kaza. Shikenan ba magana ya kare ba. Amma da yake mutanen gwamnatin da yawa daga cikinsu ba an sa su gwamnati ne, ba su san ma meye gwamnatin ba. Abin da ya kamata a yi, shugaban kasa ya kamata ya fito ya addressing da mutanen Nigeria. Gaskiya samari, eh, na ji kukanku kuma na ji abin da kuka zana. Kuma haka ba?
Saboda haka za mu dubi abu kaza, abu kaza, abu kaza. Na yi muku alkawari nan da lokaci kaza abu kaza za a yi, lokaci kaza za mu yi abu kaza. Ku saurare ni, nan da lokaci kaza abu kaza, immediately daga yau na ɗauki mataki, abu kaza na sa state of emergency a kansa. Wa zai tafi? Wa tafi zabi zanga-zanga? Dada ni muna tambayanka, Your Excellency, before you enter Bila, we buy bag of rice 20,000 or 25,000. Now, bag of rice is 85,000. Eh? To, ko ka siya ko ka bari, 85,000 ne. Before ka shiga Bila, Tinubu Kashim, muna siyan katon na taliya IRS 3,000. Now is 18,000. Why? Why? Me yasa? Before Tinubu, we buy bag of flour 10,000 only. Now is 73,000 in Adamawa, Yola State. Why? Bag of cigar, ko ya ake kiranta? Is a 20,000 before Tinubu Kashim. Now is 85,000. Why? Mr. President, why? Me yasa? Ba a taba ganin hauhawan farashi a lokaci kankani inda ka san kibiya ka harba yana tafiya kamar wannan zamanin ba. Sannan kuma duk hanyoyin samun kuɗi a toshe yake, zero zero. Sannan a ce ba za ta fi yajin aiki ba. A haba, Mr. President, yunwa kan wa zai iya da yunwa? An bai zancen ko? To wannan shine fa abin da matasan nan suke tambaya. Ku fito ku gaya wa mutane me yake faruwa a ƙasar. Idan ba za ku iya rikewa ba, ba gwara canja wata shawara ba? Ko ba shine maganar ba? Kafin ku shiga mulkin, me kuka ce? Kun yi alkawari za ku kawo arahar rayuwa, kun yi alkawari za ku kawo security, kun yi alkawari za ku yi kaza. To kuka shiga sai kuka ga abun ya fi ƙarfin ku. Me ya kamata ka yi? Sai kai ribas. Kaya ne aka lafta maka, ba kaga wuyanka zai nemi sai ka yadda shi, kuma haka ba sai ka huta. In kuma za ka iya, to wani mataki za ka ɗauka? It's a simple issue. Saboda haka ni ina cewa zanga-zanga, idan ma ba a tafi wannan karan ba, in dai wannan shine tafiyar shugabanni a kasan nan, to wata rana kai na yawo, sanda na yawo, za a haɗu. Kuma gwamnati ba za ta gane kuskurensa ba sai lokacin da aka yi gama tsakanin talaka da gwamnati. A nan ne gwamnati za ta gane cewa ina aka dosa. Wallahi azimu, ina ran sai muku da Allah, ni duk duniya ni ban ga talaka mai haƙuri irin talakan Nigeria ba. In ma ka ce mana mu ma'aukata ne, duk ɗaya ne. In ma ka ce mana mu jahilai ne, duk ɗaya ne. Talakan Nigeria duk wannan mun ɗauka. Mu jahilai ne, mu wawaye ne, ba mu san 'yancinmu ba, ba mu san right mu ba, ba mu san komai ba. Muna zaune, za ka je ka sato billions of naira, ba wanda ya damu da kai. Ka zo ka gina gida, ka siya manya, ba wanda zai ce maka kala. Ko ba haka muke ba ka san nan? Ni dai in zan samu in ci in koshi, ba ruwa na, ka je ka yi duk abin da za ka ga dama. Haka muke a kasan nan ba. Ka je China mana dan gidanku kai sata ka gani. Za a bar shi? Wane shi? Ka je ka saci kuɗin gwamnati billions of naira, ka zo ka zauna lafiya? Who are you?
To amma duk wannan talakan Nigeria ya hakura ya zauna. To me yasa ba za a bar shi tuwo kam ya ci ba? Me yasa masara zai gagare shi? Mr. President, bag na masara ya kai 100,000. Idan baka ji ba, mu bari mu gaya maka, tunda an ce an kange ka, ba mai gaya maka. Su kuma malaman da suka ce a yi musulun musulun sun yi shiru, sun ce kar a tafi zanga-zanga. A to in ba za a tafi zanga, to ku gaya masa damuwar da kasan take ciki. A gaya masa damuwar da kasan take ciki ya ji. Ai ba wanda yake buƙatar a tafi zanga-zanga. Malam, duk duniya ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Amma ba zaman lafiya, ciki na kuma empty, ba zaman lafiya. Wallahi talla duk rigiman duniya za mu yi da kai, ciki na ba shi da lafiya. Wani zaman lafiya za a yi bayan ina jin yunwa? Ana magana a zamanin sai na Umaru fa, an yi sata, ai ce me yasa kuka, har an yanke musu hukunci, me yasa kuka yi sata? Ya ce wallahi yunwa ne, albashi wata kaza bai biya mu ba, shine muka ɗauki rakumi guda ɗaya muka sayar muka ci abinci. Ya ce ku je kun ci ba za ce kai kuma sai ka biya su, kuma bayan haka sai ka biya hajjin su ne ya koma kanka. Dala malam mu saurara miji. A kasan da aka shiga irin wannan yanayi, mutane suna mutuwa saboda yunwa. Ba mu taba ganin wai mutum yana ana tonan ramin tururuwa wai a nemi abin da tururuwan ta ɓoye dan adam ya ci ba, ni sai bana na gani. Wallahi azumi, wata mata ta je da ta ajiye ɗanta, tana tona ramin tururuwa wai ta samu irin hasin da tururuwa ta ɓoye ta ci da ɗanta. A wannan kasan a ɗauki 75 biliyan naira wai a ce a sayowa motoci, sani abu na sanatoci motoci, a sayawa kuma rep ko su ma motoci, ban san kuɗin su ba, su nasu da su na fada a huɗu ba na Malam Yusuf, 75,000 billions. Idan gwamnati za ta je ta siyo shinkafa da kanta a waje, za ta zo ta sauka mata a Nigeria, ba zai wuce 50-50,000 ba. Dalili, quantity da zai siyan yana da yawa. An fahimci zancen ko? To sai na yi lissafi, wannan 75 biliyan ɗin nan, kowane trailer a loda mata shinkafa 600, ya wuce ne abin nan, abin da zai ɗauka 600? Eh, buhu 600 ne ba? 600 shine normal. Inda aka kara to an wuce a kima. 600 nan, to in za a siya shi 50,000 50,000, sai mun samu trailer 2,500. State nawa muke da shi a Nigeria? Eh, 36 ko? Yanzu ba kwanan nan Tinubu ya raba moto 20-20 ba? Ko ba haka ba aka ce? Ba mu gani ba. To ba haka aka ce ba? Ba mu gani ba. Ko ba haka ba? Ko a masallacin ko wanda ya gani? Duk ba wanda ya gani. To za a samu tirela 2,500. Kowane state zai samu tirela 70-70 a kuɗin motan da aka ware a sayawa sanatoci. To da Allah akwai aikin hankali? Kuma duk senaton da ya ci ya tafi ya fi ƙarfin mota. Ni ma na fi ƙarfin mota, balle senaton da ya ci ya tafi. To saboda haka a irin wannan yanayin da kasa take tafiya, a irin wayannan kuɗaɗen da ake yi na almubazaranci wanda yake tafiya a banza, la tu'addu wa la tuhsa. To abu da nake gaya wa gwamnati, Usaini, kun yi sake, ɗan zaki ya girma. Wallahi wayannan matasan da suka taso yanzu, billahi lazi la a cikin matasanmu na Nigeria dubbai sun fi shugaban kasa ilimi. Dubbai sun san shugaban kasa me a Nigeria yake tafiya, me a Afirka yake tafiya, me a duniya yake tafiya. Wallahi tallahi kana zaune wani yaro ƙarami yanzu na zai maka Maradona ya shanya ka ya tafi. Su kansu ba idan kwamfutan ya lalace yara suke nema a gyara musu. Ko baka bai zancen ba? Yaro ɗan ƙarami yanzu zai hau maka kakakakaka ya shiga maka duk duniyar nan. Malam Yusuf.
A Nigeria aka samu dan da ya fi kowa sata, ya fasa banki, ya shiga ya saci kuɗi, ya shiga kamfanonin manya-manya irin na duniya, irin su Arsenal, irin su waye-waye, manya-manyan nan kamfanoni da ake ji da su, yaron Nigeria ne ya iya ya je ya fasa, ya ɗauki biliyoyinsu yana masha'a da shi. Shekara 2 ko 3 da ya sa, ko kun manta? Wani yaron Lagos, musulmi ne ma, Amerika ta sa aka nemo shi aka kama shi, ɗan Nigeria ne. To saboda haka wannan ɗan yanzu akwai abin da zaka gaya masa, kai dattijo da baka san ma komai ba, shi yana kallon ka mahaukaci. Yara kanana za su kera jirgi yanzu zai tashi sama, su kera helicopter, yaro yana secondary, yaro yana university ya kera mashin, ya kera mota. Kawai dan ba mu da galibu ne fa matasanmu suka zamanto lusari. In ba haka ba, inda kasa ce wanda yake mun saya da kafafuwan, wallahi yaranmu suna da ilimin da za su yi duk abin da za a kera, za a kera. To Malam Yusuf, an zo wajen ba. Da jahilci ne yasa ba mu san me duniya yake ciki ba. Da jahilci ne yasa ba mu san me Afirka take ciki ba. Amma yau a dalilin wannan abin waya, to duk ba abin da ya buya a gare mu. Yanzu ba kwanan nan ba a Afirka aka yi bori, shugaban kasan ina ne, har aka kona jirgin da ya je ya ɗauko haya Kenya, aka yi fata-fata da shi, ya sallake ta bayan gari, katanga ya hau ya sallaka ya fita ta da koro ya. Ai dan adam ya wuce duk abin da kake magana. Wala Yesu kana samani yanzu matasanmu na Nigeria ana magana fa mun kai mutum miliyan 200 fa a Nigeria. Da kaddara ma a ce miliyan 50 ne matasa. A miliyan 50 ne a ce mutum miliyan 10 su fito zanga-zanga. Muna da security da zai kare wannan mutane miliyan 10 ne? Ba wani security. Shasa babban security shine adalci. Mu dawo karatu. Wannan yau sai kun fasa ta fa. Yawa, sabilu salam shine kawai ai adalci. In dai ana so a zauna lafiya, in dai ba a so a yi tawaye, to a baiwa kowa hakkinsa. Wannan shine zai sa abin da duniya abin nan al'umma su zauna lafiya. Man tadabbara qaulallahi jalla jalaluhu inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Duk wanda ya zauna yayi nazari ya lura da Allah ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Allah yana umarni da adalci da kyautatawa. Wajada anna al khitabu jaa wa ka'annahu yukhatabu bihi al insanu fi waqti tilawati. Lokacin da aka ce inna Allaha ya'muru bil adli, to a lokacin kowane mutum zai ɗauka kamar da shi ake yi. Ni da yanzu nake karatun ina jin shi kamar Allah ni kadai yake gyawa zancen, saboda girman adalci. Ku saurara ku ji. Lokacin da yanzu na ja muku wannan ayan, yanzu kowaye ya jafa wa kansa tambaya kamar yana ji da shi ake magana. Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umurni da ayi adalci. Da Allah kowa yanzu bai ji ba, kuma bai jefa wani tambaya kansa ba. Ya san inda yake adalci, ya san inda baya adalci. A famina to mu dawo. Mushiran zalika zai ji a jikinsa anna rabbuna tabaraka wa ta'ala arada minna an nastahdira hadha al-amra fi kulli zamanin wa makanin. Ubangijinmu yana nufin mu da wannan umarnin an nahdira, mu halarto hadha al-amra, wannan umarni cewa na adalcin, fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa fi kulli makanin, a kowane bugire. Ba zamanin da bata bukatan adalci, ba kasan da bata bukatan adalci, ba state da bata bukatan adalci, ba jihan da bata bukatan adalci. An fahimci zancen?
Wa ala kulli suratin, a kowace sura ana buƙatar adalci, wa halin, a kowane hali ana buƙatar adalci. Ga tambaya, wa manil ma'amurun? Dala yanzu da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, sunan wa aka kama? Eh, akwai sunan wanda aka kama? An ce shugaban kasa? An ce gwamna? An ce senate? An ce malam? An ce dan kasuwa? Wato ka gane girman adalci ya wuce duk yadda kake tunani. Duk halitta wannan ayan tana kansa. Sha sa ba a faɗi sunan kowa ba. An fahimci zancen? Lam yuzkaril ma'amurin, ba a ambaci sunan wanda aka umurta ba. Kawai Allah ya jefa tambayar mu halitta gaba ɗaya. Li'anna al amra lil makhluqina jami'ihim, wannan umurnin na halittu ne kaf gaba ɗaya, kowa ya shafe shi yayi adalci. Wa kullu wahidin minhum, kowanne ɗaya daga cikin mu, mutalibun bihi, a rage wannan abun, ala kadril mas'uliyati allati huwa fiha. Kowane a cikinmu, kowane ɗaya daga cikin halitta ana bukatan gwargwadon shugabancinsa ya yi adalci. Ana fahimtar zancen? Fa'adamu zikirin ma'amurina, rashin ambaton waye wanda aka umurtan nan a lafazi, ba a ce shugaban kasa ba, ba a ce gwamna ba, to akwai nuni da kuma faɗakarwa annal khitaba, shi wannan zance mutawajjihun ila kulli wahidin, an fuskantar da shi a bisa kowane mutum ɗaya daga cikinmu. Kowa daga duniya, kowaye an je an fuskantar da wannan umarnin a kansa. In kai ɗan kasuwa ne, wannan abin ya shafe ka. In kai talaka ne, lebura ne, ya shafe ka. Idan kai mai kuɗi ne, ya shafe ka. In mai mulki ne, ya shafe ka. In basarake ne, ya same ka. In shugaban kasa ne, gwamna ne, senator ne, chairman ne, kansila ne, ya shafe ka. Aha, wa ka'annahu ala khidda liyakuna ihtimamuhu bi hadha al-amri gayatul ihtimam. Wannan yana da muhimmancinsa, za a gane muhimmancinsa ya kai gaya. Wal adlu, to Malam Yusuf, in an ce adalci, me adalci? Adalci huwal musawatu bainan nasi, shine daidaita tsakanin mutane fil hukumi, a cikin hukunci. An bayyana zancen ko? Ba maganan cewa wannan yaron gwamna ne, ba magana a ce wannan yaron shugaban kasa ne, ba a ce wannan yaron mai kuɗi ne, ba yaron talaka. In hukunci ya kama kowa ɗaya ne, to a wannan lokacin kasa za ta zauna lafiya. An fahimci zancen? Amma ba yadda za a yi ni mutum ya je ya saci akuya, a je a ɗaure shi shekara 3. Wannan kuma ya je ya saci biliyan, a ce shi ya je ya kwanta a gidansa. Dala akwai ran da to kasan nan za ta zauna lafiya? Eh, yanzu a garin a kasan nan mutane nawa EFCC ya kama su da kuɗi rumu-rumu, yanzu suna kwanci a gidansu. Kuma kuɗin da inda hukunci za a yi, za a yanke mutum gundul-gundul har ya kare kuɗin bai kare ba. Mutum zai ɗaya zai wawari trillions, mutum ɗaya zai wawari billions, kuma ya rasa mai zai yi da kuɗin. Karshe kuma Allah ya jefa masa ciwo ga kuma su ba sai gani kuɗin an rasa me za a yi da shi. Iya me sai a je a saya a moto bullet proof miliyan 550, a je a gina wani gida abun nan, a je yawo Ingila, a je a nan, haka kuɗin zai kare. Kuma alhali al'umma suna mutuwa saboda yunwa. Za a yi zaman lafiya a haka? A kai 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 kai, gwamnati a dan gyara mana. Eh, a duba lamarin da Usaini. Amma yanzu zancen walaisal hukumu huwa hukumul hakim, hukuncin ba hukuncin alkali ba ne. A'a, kar ka ɗauka a alkali ne, a police, a ba shi ba ne. Fa hasbu, Bal inna tasarrufatil insan ala ikhtilafil mustawiyatil mas'uliya hiya al ahkamu. Wato hukunci din yadda zai juya ne a bisa ɗan adam a sabanin shugabancin da yake yi. To kowa a nan ne, ba maganan hukuncin alkali ake yi ba. An bayan zancen? Yanzu misali, ɗan kasuwa tsakaninsa da yaron gidansa, mai jan mota tsakaninsa da karen motarsa, ko baka fahimta ba, tela tsakaninsa da yaron da yake koyawa tela, tsakaninsa da wanda yake wa dinki. An fahimta zancen ko? To har za a zo har alkalai, har 'yan sanda, har shugabanni, har kuɗi. Shi yasa lamarin shugabanci babba ne, kar ka ɗauka ƙarami. Adalci lamarinsa babba ne, kar ka ɗauka abu ne mai ƙarami. Walaysa adallu ala zalika min qaulillahi jalla jalaluhu muhatibal ibadan. Babu abun da yake nuni da haka kamar faɗin Ubangiji da yake magana da bayinsa, wai za kuntum fa'adilu. Idan za ku yi magana fa, Allah ya ce ku yi adalci magana. Wai za kuntum, idan za ku yi zance, fa'adilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da makusantonka ne, ko da akan mahaifinka ne, ko da akan mai gidanka ne, ko da akan sarki ne, ko da akan shugaban kasa ne, ko da akan gwamna ne. To faiza kultum fa'adilu, idan za ku yi magana to ku yi adalci. Ka duba a magana fa, Allah ya ce to za ku yi fada ko ba magana wannan babba ne, wannan karibi ne, wannan a'a, in za ku yi magana ko da makusancinka ne, Allah ya ce ai adalci. Wa bi ahdillahi, in kuka ɗauki alkawarin Allah, aufu, ku cika. Zalikum wasakum, wannan shine abin da Ubangiji ya muku wasici da shi, la'allakum tazakkaruna, ko kuma za ku azadu. Laqad sawwara lana alqur'anul karim al'adla ahsana taswir. Allah ya suranta mana me adalci mafi kyawun sura, mana an zana hotonsa saboda kowa ya gan shi. Me adalci, adalci, adalci na to menene? Sai Allah ya suranta shi saboda kowa ya gan shi kuru-kuru. Sai Kur'ani ya suranta mana saboda mu gane me adalci. An bayan zancen? Qarrabahu alqur'anul karim ila azhanin. Qur'ani sai ya kusanto da wato suran ila azhani, zuwa ga hankula, fi suratul hisiya, a cikin sura wanda in ka ganta zaka gane. Sai Qur'ani ya fito da surarsa fili saboda zuwa ga hankali, daga ya gani zai gane. An fahimci zancen ko? Fal adlu, shi adalci, fi taswirin Qur'ani, cikin taswiri na alqur'ani, kal mizan, kamar mizani ne, kamar ma'auni ne. In kana so ka san me adalci, to kamar ma'auni yake. Sai Qur'ani ya suranta shi da ma'auni. An fahimci zancen? To wa ma aqrabul mizanu ila al-azhan, mamakin kusantar mizani zuwa ga hankula, saboda hankali zai iya ya gane mizani. In aka ce ma'auni, to me za a yi da ma'auni? Me mahadar adalci da ma'auni? To yanzu zai fito maka da karatu. Fa adamul adl takhfifun, rashin adalci shi ma toya mudu ne. Yanzu kan ba dama a shi mudu kam dama me ma'anarsa? Allah ya ce me? Wailun lil mutaffifina allazina idza talu ala nasi yastahun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai me Allah ya ce? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. To kar ka ɗauka mizani kawai a kwano a ji a sa shinkafa. Dama meye ne wannan din? Shi ma'auni abin da ya ga su, idan zai je ya siya a wajen mutane sai ya cika kwano har ya ɗaura hannu ya riƙe, sannan ya zuba buhunsa. In shi kuma zai zo ya auna mutane, sai ya ɗaki kasan kwanon a murkushe shi a abin nan yadda ba zai ɗauki da yawa ba, sai an sa ma katon hannun nan a ciki. Ka gane ko? Ka san shi ma gurbinsa empty ne. Ka gane ko? Sannan a ɗauka a zuba. To shi yasa adalci ma'auni ne. Saboda haka rage Saboda haka sai aka siffanta shi rashin adalci, to shi ma tamkar toya mudu ne. Wata tafifu abu da ake cewa rage ma'auni, ba su sahibul hakki hakkahu, rage wa ma'abocin hakki hakkinsa. Ka fahimta zancen ko? Ko ba ku fahimta ba har yanzu? Rage wa ma'abocin hakki hakkinsa shi ma tatfifu ne. Misali, ba hana ni asibiti ba a Nigeria? Ba hana ni ruwan sha ba? Ba hana ni makaranta ba? Ba hana ni hanya ba? Ba hana ni wuta ba? Ba hana min hakkina ba? Ba a toya min hakkina ba? To an yi zalunci, an rage ma'auni. Ba hana ni zaman lafiya ba? To shi ne rage ma'auni. Kamar ma'auni yake, to yanzu an toya min haƙƙi. An bayan zancen ko? Sannan kuma a au akhzu insanu aksara min hakkihi, ko kuma mutum ya ɗauka fiye da hakkinsa. Wani abu guda biyu shine adalci. Abu guda biyu na malam yawo shine adalci. Ka rage min cikin hakkina, ka ki bani hakkina, ko ka rage ka toya min hakkina, to wannan rashin adalci ne. Kai kuma da ka tashi sai ka je kwakwashi abin da ya fi hakkinka. To wannan shine rashin adalci a suran Alkur'ani, don ka gane me abin a fito maka da shi fili. To yanzu mu dawo. Ma'aikaci ba san albashinsa ba, shugaban kasa ba san albashinsa ba, senatoci ba san albashinsu ba, gwamnoni ba san albashinsu ba. A shekara 4 ba a san ga iyakacin abin da za su samu ba. Amma mu jefa tambaya mana, su yi haƙuri dai da girman kujeransu, tambaya ce kawai muke yi. Wannan manyan-manyan gidaje da suke ginawa duk a cikin albashinsu din ne? A tambaya ba ni kan ban sani ba ne, ina tambaya aiko. Gidajen da suke siya a Abuja duk cikin hakkinsu ne? Ba su ɗibi fiye da hakkinsu ba? Wani gwamnan ba in ya sauka za gani yana da jirgi biyu uku nasa na private na kansa. Wannan duka anya da girman honorable. Anya ba kai rubda ciki da dukiyan al'umma ba? Ta wannan shine ɗaukan fiye da in ma kai ma'aikaci ne na ministry, daga ran da ka shiga aiki ka yi shekara 35 ɗin da aka gwamnati ya ɗiba maka, an san duk. Yanzu za mu sa calculator mu gane nawa ne hakkinka. Eh? Da allowance naka, da kuɗin tafiye-tafiyenka, da kuɗin makarantanka, a baka ka je ka sake ilimi ka dawo, da duk wani abin da za duk lissafi in za a bi shi gashi nan taral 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 taral, duk za mu buga calculator. Yanzu na buga calculator akan biliyan 75 na irga shinkafa tirela 2,500 naka ne zai gagare ni? Kuma ka fahimci zancen ba? To wannan din yanzu a Nigeria irinmu sun yi yawa, idonmu war tarwal abu da yake muna gani har hanji. To ya za ka ce yara suna neman hakkin su kar a ce a danna su? A in muna kuna so mu yi musu wa'azi kar su tafi, to gwamnati ta fito ta yi wa Nigeria bayani akan halin da muke ciki. Sai mu ce musu yara, eh to kar ku tafi, tun da yanzu gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki, ta ji kukanku, to yanzu ku. Amma kawai a ce wai malamai su fito su hana yaran nan, za a yi tashin hankali. A ai dama suna cikin tashin hankali. A mutum ka hana shi makaranta, ka hana shi ci da sha, ai shi dama yana cikin. Akwai, billahi lazi la ilaha illa, yanzu akwai a Nigeria wanda bai ki abin da ke kaf Nigeria da ba akwai shi. Akwai ba wanda shi mutuwa manema yake yi dan ya huta. Wani duniya ma yanzu bai ki ba ya tashi malam. Ko shi baka fahimci zancen ba, shi tuntuni duniya ya kare a wajensa. Ka fahimci zancen ko? Wani ma idan ya ga abun ba zai wa yana sha ma wani abu ya mutu ko ya je nawa aka yi.
To satin da ma wani ya data, to shi yana gudun fitinan ne? Mutum shi yana cikin yanzu misali da Allah, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, yanzu wayan nan akwai wani nassin da zaka ja musu a cikin Alkur'ani da hadisi ka ce kar su tafi zanga-zangan nan? Saboda kai iya tafsirinka ya zai saurare ka? Shi dama bai san gwamnati ba fa, bai san me gwamnati ba. A kauye yake noma, ya ci da iyalansa, ya je kasuwa sati-sati ya dawo. Ba bai san gwamnati ba, ba shi da wuta, ba shi da hanya, ba shi da ruwa, ba shi da asibiti, ba shi da makaranta. Da noma ya dogara, kuka hana shi zama a daji ya yi noma. Sannan kuma ka ce wai a wayan nan a yi musu wa'azi kar, ya zai saurare ka? A wani turanci za ka yi masa ya saurare? Wani larabci za ka yi masa ya saurare ka? Wani aya za ka ja masa ya saurare ka? Yana cikin masifa kusan shekara 3, 4, 5. Ba ayan da ka ja kar a yi wannan abin, ba ayan da ka ja kar gwamnati ta kai musu gudumawa, ba ayan da ka ja, ba hadisin da kaza. Yanzu sai ka dubar mana dogon gemu, ka dangale wando, kar ka kar kar a tafi a zanga-zanga. Dala, get out my friend, go back. Saboda haka sabilu salam shine a yi adalci. Duk abin da kasan nan ake yi, shasa na ce muku babu talaka mai haƙuri kamar talakan Nigeria. Abin da ya sa yanzu an kai su bango ne, abin da za su kai bakinsu ya gagara. To yanzu to me yasa a yi? To dala Mr. President, tambaya ne, ya zai yi? Ya zai yi? Ba abinci, ba abin sha, an kore shi a garin da yake zama, baya zuwa kasuwa, ya shiga yana maula. Mutum zai mutu saboda yunwa a Nigeria a yanzu, a ce kuma wai a'a kar a tafi kasa. A'a, kar a tafi din, wani magani kuka yi, wani mataki kuka ɗauka? In kun faɗi matakin da kuka ɗauka, za mu fito mu gaya wa al'ummar Nigeria kar su tafi zanga-zanga. Duk duniya ba wanda yake son fitina, kowa yana son zaman lafiya. Amma lokacin da ta gagara, to ya zama la mahalata. Akwai zaɓi ne? To mu je zuwa. An fahimci karatun? Sai Allah ya siffanta mana shi a haka. Ka fahimci zancen ko? So ka gane me adalci, me rashin adalci shine ba su sahibul haƙƙi haƙƙahu, rage wa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, to wannan rashin adalci ne. Ko kuma au ahazu insanu aksara min haƙƙihi, ko mutum ya je ya riki ya ɗauka sama da haƙƙinsa. Albashinsa 100,000 ne, yana ɗauka na mutum biyar, yana ɗauka na mutum shida, yana ɗauka na mutum 10. Saboda haka wannan tafifu. Eh? To a wata sai wani ya ci kuɗin local government. Wa hadha huwa al-mu'abbar anhu bil huquqi wal wajibat. Wannan shine abin abbarawa cewa shi abin da yake ake magana hakki da wajibi. Hakki da wajibi. Wannan shine kadai tsakaninmu da gwamnati. Hakki na ka bani, wajibinka ka sauke. Shikenan fa, ka bani hakki na, kar ka toya min hakki na, kuma wajibinka kai kuma ka sauke. Wannan shine fa hakki da wajibi ne. Bari mu fito muku da mene hakki, me wajibi. Fa adamul ada'il wajib, rashin ba da wajibi tatfifun, toya mudu ne, rashin adalci ne. Mene wajibinmu? Gwamnati wajibinta ne ta ba mu hasken nan mu ganta tunda muna biya. Wajibinta ne ta ba mu ruwa mu sha. Wajibinta ne 'ya'yanmu su je makaranta cikin sauƙi. Wajibinta ne a je asibiti na gwamnati a samu sauƙi, a dawo doktoci su yi abin da ya kamata.
Wannan duk wajibanta ne. Wajibinta ne ta babu security. Wajibinta ne, ba mu ce a ɗauki shinkafa buhu biyu uku, a hanyar samun shinkafa buhu ɗaya buhu biyu din ta yi sauƙi. Ba wai a raba ba. Yau in ka bani shinkafa buhu ɗaya, na je na cinye nan da wata ɗaya, to gobe waye zai bani? Kamar zancen ko? A yanzu shinkafan da nake siya buhu ɗaya naira 85,000, to ya kamata in tafi ina siyanta 20,000, 25, 30. To gwamnati ba ruwanki, yanzu barni da 20 dina da 30 na san yadda zan yi. Ko ba haka ba? In kuma gwamnati ke makina da hankali, yanzu kuka ce minimum salary da za ku biya, kuka ce 70,000. To kaga 70,000, in na je na siya shinkafa buhu ɗaya 25,000, kaga ina da 45. Ko ba haka ba? In na je na siya taliya 5,000 ma, bar shi 5,000 ma, tunda yanzu 18,000 ne IRS. Ko ba haka ba? Har yanzu ina da nawa? 40,000. 5,000 ɗin nan zan je in dan siya kayan miya a sa a firiji. Ko ba haka ba? 5,000 ne na in je ne siya nama a sa a firiji. Ko ba haka ba? Sauran nawa ya rage? 30,000 ya rage. Ko ba haka ba? In akwai kuɗi makarantar yara 5,000 zuwa 10 sai in biya, sai 10,000 sai in ajiye shi for security. Ko ba gaban zance ba? To amma ka bani 70,000 minimum salary, shinkafa kawai buhu ɗaya naira 85,000. Eh? Ba minimum, ba magana minimum a wajen. Akwai magana in banda raina hankali, ina magana minimum? Buhu ɗaya sai na cika naira 15,000 kafin in samu buhu ɗaya na shinkafa. To a ina zan samu cikon? Ba a Allah ya sa ma mai shinkafa ya bi ni 15 ɗin, ita kaɗai za ta ciwu ne? Ina mai? Mai galan 5 liter naira 11,000, 11,500, 12,000. A ce ma a watan kullum garau-garau zan ci. Kamar da ko? Barkono kawai 5,000 ne kwanonsa, billahi da zai haka Malam Yusuf na siya. Citta naira 12,000. Citta. To ya garau-garau za ta ciwu? To ya minimum salary za ta karbu? Me wani ba ta da bambanci da dubunta 30 na da. In ana so a kawo minimum salary a zauna lafiya a wannan situation da ake ciki, kar ya kasa 250,000. Kar ya kasa 250,000. Wai ni ina tambaya gwamnati, wayannan kuɗin da salary mutanen Nigeria nan dukka nawa ne? A fito a gaya mana. Sai mu ɗauko lissafin motocin da kuke hawa, nawa ne kudinta? Ka gane ko? Tafiya na ga a Sheikh Munir Koza ya yi wani bayani a bakinsa na karɓa, ni ban gani ba. Ya wace ya wace da gwamnoni na arewa maso gabar ne ko na arewa suka yi, ko su maso yamma ko? Eh? Su ne ta can kenan ko? Su Zamfara, su Sokoto kenan? Tafiye-tafiye da suka yi ko na wata nawa ne? How many billions aka faɗa? Na wata 6 BBC na ce ya rubuta. Tafiye-tafiyensu kuɗin biliyoyi ne masu yawa. Kasan da ba zaman lafiya, kasa wanda security ya addabe su, amma tafiye-tafiye gwamnoni guda biyar ko shida da suka yi billions of naira ne. Sannan kuma aka ce ka biya 150,000 ko 200,000 minimum salary, ka ce ba za ka biya ba. To kuma me kake so a yi? Kun ki ku rage yadda ku abinci zai sauka, sannan kuma kun ki ku kara wa ma'aikata, to sata za su je su yi? Wannan gwamnati dole ki gyara ba. Wallahi ku rubuta ku ajiye, ko 29 nan ko 1st August nan ba ta tafi yajin abin nan zanga-zanga ba, ku jira. In dai a irin wannan tafiyar ne a Nigeria sai an yi zanga-zanga.
Ba ma fatan a yi, amma yadda wannan lamarin ya take tafiya, ka bari zan ko? Kayan abinci yana tafiya kamar speed na mota. A ce wai a hakan nan bai zai yi ba. Malam Shehu, kafin sallar nan ne fa na siya fulawa buhu ɗaya 53,000, amma wallahi yanzu da na tambaya a kasuwa aka ce mun 73,000. Kari nawa? 20,000. Karin 20,000. Taliya Iris da yanzu yake gidana 14,000 na siye shi. Yanzu da na tafi aka ce mun 18 ne. Wannan dufa maganar sati 3, wata ɗaya ake yi. An samu wannan difference a tsakanin nan. Sannan ka ce mun kar in tafi zanga-zanga. Malam Kashim, ka faɗi gaskiya? A Kashim, kai da a mai gidanka ba ku yi mana adalci ba. A ba ku yi mana adalci ba. Eh, abin da za mu ci mu sha kam kar ya gagare mu a Nigeria, mu fi karfinta. Eh, abin da talaka zai ci kam ya fi karfinta. Sauran abin da za ku yi mu duk mun bari, in mun je lahira mu haɗu a can. Eh, amma maganar ciki na bai koshi ba, a ce mu je lahira ko kar in fita zanga-zanga, a kai ma baka bai kai mun adalci ba. A ba kai mun adalci ba, dan ban ga amfanin zaman ka akan mulkin ba. Wannan shine gaskiyar magana. In dai ba zan ci in sha ba kuma kana kan mulki, to me za ka yi min ni? To gaya min abin da za ka yi min. Malaminu, shugaban kasa me amfanin da zai min ya gaya min? Dama litari a asibiti na sallama ta, makaranta na sallama ta, tunda na sani ni ban taba kai 'ya'ya na makarantar gwamnati ba, saboda na san ba abin da za je su yi karatu, ko ba haka ba? Hanya haka na sallama hanya, haka nake gurgurawa in bi tafi duk inda ina tafi. Idan na je in shiga gareji a gyara mun kafafuwan mota na. Wannan duk na hakura. Kamar zan can ko wuta mun hakura, in sun kawo fanima, in ba su dawo ba fanima, ya rage nasu. Yanzu masallacin nan ba sola muke amfani da shi ba? Yanzu inda ba solan nan za a yi karatun nan? Galan ɗaya mai naira 5,000 na isa in siya in zuba ne. To wannan duk ba mun hakura ba. Amma dai Malam Yusuf, a ce dai abin da zan ci in sha yana yi min barazana. Masara kawai 100,000, shinkafa kawai 85,000, siga 85,000. In aka baka sigan 200, kai citta da na siya 500, wallahi tallahi zaka ce roko na yi aka bani, wallahi azimu. To amma in dai malamai akwai gaskiya, waɗannan abubuwan ku fito ku gaya wa gwamnati mana ta ji. Idan ta ji gwamnati, to gafa abin da yake damun kasan, wane mataki kuka ɗauka? Gashi nan yaro mai ɗan shekara 45, me yasa ba za mu so matashi ya zo kan mulki ba? Gwamna abu da shugaban kasan Senegal, dan na girme shi, na girme shi, shekarunsa 40 da wani abu, shine shugaban kasa mafi ƙarancin shekaru a duniya. Kwana 100 ya yanzu akan mulki, amma ya ɗauki mataki akan abinci. Ya ce kar a wuce kaza, kar a wuce kaza, abu kaza a sayar da shi kaza. Haka ya sa mataki ba yanzu suna zaune lafiya. Wannan din ban ji ba, amma na ji Niger. Niger shi kuma ya rage kuɗin fetur da gas. An bar zancen. To wannan shine zai sa a yi da'a. Amma wani da'a zan yi maka bayan ka bar ni da yunwa? Dala mu dawo, in ba ku gane ba, ba an ce wajibi ne da haƙƙi ba. Dala Malam Yusuf, lokacin da ka zo ɗaurin aurenka, me muka gaya maka? Ci da sha da sutura, ko ba haka ba ne? Da gurin kwana da kula da asibitinta, ko ba haka ba?
Da addininta duk ya koma kanka. Ko ba a gaya ma ba, mala'isu ba ka yadda ba? To yanzu ya zama wajibin ka ko bai zama wajibi ba? To da Allah, idan an gagara ciyarwa, akwai zaman aure? Kar ku yaudari mutane mana malamai. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran. Ku gaya wa mutane gaskiya, ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Tinubu ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Shatima Kashi ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Gwamnoni ba su da wuta, ba su da aljanna. A gaya musu gaskiya, al'umma suna cikin yunwa, al'umma suna cikin fatara, al'umma suna cikin bala'i, al'umma suna cikin masifa. Saboda karen da suka yi a gwamnatinsu ba za su iya su ciyar da mu ba, ba su iya su shayar da mu ba, gwamnatinsu ba su da amfani. Kamar a aura maka mace ne ka kasa riƙe ta, me ya rage? Ka sake ta. Wannan shi ne hukunci. Na ɗauki ata na baka, tana ci tana sha, komai akwai a gidana. Da ka zo ka ce to shari'a ya ce yanzu yana kanka ciyar da ita, shayar da ita, komai. Sai ta zo ta ce, "Baba, eh, baya bani abinci fa." Ba alkalin da ba zai raba auren nan ba. Ba ku fahimta ba? Ba gurin kwana ba. A ina kuke? An kore mu a gidan haya. In na rashin lafiya ba ya kai ni asibiti. Inna lillahi wa inna raji'un. Da Allah sai ka bar yarka a wannan gidan? To yanzu shine fa matsalar da muke ciki. Ba ni da security, ba ni da asibiti, ba ni da abinci, ba ni da makaranta, ba ni da wuta. Duk wannan a ce wai kuma in yi shuru a dake ni duk dukan nan inda ka san waye sunan shi na mutumin Kano da aka zane nan. Dan bilki. Ko ba da ba baya gaba ɗaya zane ya fita, ka ce kuma kar in yi kuka. Har ihu shi ma ya ihun ai. Kuma ga zancen ba. To yanzu wannan ba wai ita ce dimokuraɗiyya ba. Me laifin Dan Bilki? Wai ya zagi gwamnan Kaduna, wai shine aka turo aka kama shi, aka sa masa ankwa, aka zane shi. Don girman Allah, yanzu wannan adalci ne? Yanzu ka ajiye ma dimokuraɗiyya, Allah da ya halicce mu fa an zage shi. Who are you? Kai waye da ba za a zage ka ba? In dai Allah da ya halitta an zage shi, waye kai da ba za a zage ka ba? In dai an zage annabawa, waye kai da ba za a zage ka ba? In dai za a zagi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi, waye kai da ba za a zage ka ba? An gaya masa mahaukaci, an gaya masa masafi, an ce masa mawaki. Kai bai saya nan ba ma, ƙarshen duka ma an yi masa. Amma kai din banzan bazara, wai an zage ka kasa a kama mutum, kai ba hukuma ba ne, ba alkalai ne, ba 'yan sanda ne, ba za a kai shi ba a yi masa hukunci daidai da abin da ya yi, a kama shi a sa masa ankwa a zane shi. Wannan shi ne adalci? To irin wannan shi yake sawa a bijirewa al'umma. Lokaci ya yi? A'uzu billahi, har ya wuce? To mu dawo mana. Wa man raja albasara karrataini ila qawlil adli, wanda ya sa ya yi duba ta biyu zuwa ga faɗin adalci na Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ce wailun lil mutaffifina. To daga nan za gane magana adalci To ma'auni ake nufi shine ka hana ni hakkina, ka kuma wajibin da ka ɗauka maka kasa idarwa. An fahimci zancen ko? To saboda haka sai malamai suka ce abin da ake nufi a nan, abin da ake nufi a nan shine cewa Allah ya ce kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa kamar mai kiwo ne. Duk mai kiwo sai Allah ya tambaye shi akan abin da ya kiwo. Shugaban kasa sai an tambaye shi akan mutanen Nigeria. Mutum ɗaya saboda yunwa in ya mutu, billahi la ilaha illa huwa, idan kiyama ta tashi ba a tambayi Tinubu da kashin ba, to kiyama ne bai tashi ba. A Adamawa idan mutum ɗaya yunwa ya kashe shi, idan ba a tambayi gwamna ba, to kiyama ne bai tashi ba. An bayan zancen ko? Saboda haka ba a maganar wasa ba ne. Saboda haka mutum ya ce zai fita abin nan zanga-zanga, shi ya ji abin da yake ji a jikinsa. Saboda haka a rarrashe shi, a gane ko? A cikin kashi 10 ya samu ko kashi 4 ko 5 sai ya dan huta. Saboda ka idilu al'umma, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa ga tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. To abinda zan gaya muku ƙarshe, idan ka zauna ka dubi anna zikral wada'il mizan muktarinan bi raf'i sama'i, ambaton ajiye mizani da kuma aka gwaba shi da ɗaga sama, ta wannan ishara ce wanda babu wata ishara da mai hankali zai gane kamar wannan ishara. Ila annal adla, sani cewa adalci irtifa'un nafsi, ɗaukakar rai ne, wa sumu'ul fil ahlaki, ɗaukaka ne a cikin kyawawan ɗabi'u, aka ce mutum adali ne. Wa qiyamun bi wajibil ubudiyyati lillahi, sayuwa ne da wajibin bautar Ubangiji. Wa qurbun min Allahi, kusanci ne zuwa ga Allah, laysa min ba'dihi qurbun, babu wani kusanci sama da kusancin adalci. Wa ma azamu wa ka qawli llahi tabaraka wa ta'ala ala qulubil hayyati, abinda Allah ya jefa a cikin zukata rayayyu, Allah ya ce was-samaa rafaha wa wada al-mizan. Saman nan adalci ne ta riƙe shi, kasan nan adalci ne ta riƙe shi. Allah ya ce Allah ɗaga fil mizan wa qimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan wa kayfa la yakunu al adl kadhalik. Ya adalci ba zai zama haka ba. Wa ma unzilatul kutubi illa li tahqiqihi, ba a saukar da littattafai daga sama ba dan sai a tabbatar da adalci ne aka saukar da littattafai. Duk littafin da kaga ya sauka daga wajen Ubangiji, an saukar da shi ne don a tabbatar da adalci. Wa ma bu'isatil rusulu illa li qiyami bihi, ba aiko da manzanni ba face sai a tabbatar da, dan a tabbatar da adalci ne aka turo da manzanni. An fahimci zancen? Fasma'u qawla rabbikum, ku saurari faɗin Ubangijinku. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Laqad hakika arsalna, mun aiko da rusuluna manzanninmu, bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul, muka saukar tare da su alkitaba da littafi. Bayan mun aiko su sai muka aiko da littattafai tare da su. Manzon Allah ba ba shi alkur'ani ba? Yawwa. Wal mizana, da kuma mizan, liyakuma nasa bil qist, saboda aiwa mutane adalci. Amma zancen ko? Wal iktiranu baina wada'il mizan wa raf'ul mizan, gwaba tsakanin ajiye mizani da sai da sama, fihi a cikinsa isharatun, ishara ne ila annal hayati, sani cewa ita rayuwa tantazimu bil adli, tana saruwa ne da adalci. Duk tsarin da za ka yi in babu adalci ba za a yi zaman lafiya ba.
An bai zancen ko? Kama irtafati sama'u bil adli, kamar yadda Allah ya sayar da sama da adalci. Wa ma min ummatin, babu wata al'umma, ja'alatil ardu, ja'alatil adlu, ya sanya adalci siraqaha, ita ce tafarkinta, illa kanat ummatun marfu'a, sai sun zamanto al'umma madaukakiya. Ku dubi China, yawansu kusan su ne rabin mutanen duniya, amma da yake sun kafa adalci, yaya ƙasar ita ce take riƙe da duniya gaba ɗaya. Wani mutum ana bayarwa a China, a ranar weekend ya ɗauki mota ya tafi weekend, aka kashe shi. Aka ce ya yi cin hanci, don me zai ɗauki mota ba ranar aiki ba ya fita da shi kauyensu? Yanzu a Nigeria ka zo, ba za a kashe duk mutane gwamnatin nan ba? Akwai wanda zai rage? Duk kashe su za a yi, wallahi tallahi. Ba wanda ba barawo ba sai ɗan ɗaya. Ba wanda ba azzalimi ba sai ɗan ɗaya. Ba wanda bai handami dukiyan al'umma ba sai ɗan ɗaya. Ba wanda bai yi rubda ciki da dukiyan al'umma ba sai ɗan ɗaya. Afraduha yarfuluna fil mahabbati, daidaikunsu suna haɗuwa a cikin soyayya. Ba abin da yake kawo soyayya sai adalci. Wato in ba ku gane ba, manzo Allah yana cewa ju'ilal qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Ɗabi'a ce ta zuciya, Allah ya ƙawata ta, ya halicce ta da son mai kyautata masa. Yanzu da mutanen Nijeriya suka ce za su je zanga-zanga, to ba a kyautata musu ba ne. Wa bugudi alaman asa'a ilaiha, ɗabi'a ce ta zuciya kin wanda ya munana mata. Ka hana ni zaman lafiya, ka hana ni abinci, ka hana ni asibiti, ka ya ba zan kika ba, ya ba zan yi maka tawaye ba? Ka sa mana wuta ya wadatu, ka gyara mana hanyoyi, ka gyara asibiti, ka gyara mana makarantu, ka ba mu abinci ya yi, ka sa abinci ta yi sauƙi. Za mu bi ka ko ba za mu bi ka ba? Wallahi za mu bi ka. Shekara mai zuwa mu sake zaɓen ka. In aka ce ma a yi maka third time, za mu yi maka har fourth time. Amma ka kashe mu da yunwa, ka ce kuma ba za mu yi magana ba, who are you? Get out, my friend. Wallahi dole mu yi magana. An bayan zancen ko? Saboda haka wayan amuna bi tumaninati, suna ni'imtuwa da nusuwa. Ina nusuwa mutumin da an hana shi noma? Ina nusuwa mutumin da an hana shi tafiye-tafiye? Ina nusuwa mutum ana kama shi kamar dabba, a shiga daji ana neman kuɗi, in ba ba da kuɗi ba a kashe shi, a wulaƙanta shi? A haka za a zauna lafiya? Wata gashahumul rahamatu wata nazalu alaihimus sakinatu, rahamar Ubangiji zai zo ya rufe su, kuma nusuwa ta tabbata a gare su. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, har abadan ba za ka samu canji ba a sunnar Ubangiji. In dai an yi adalci, an kawo, an yi adalci, to za a samu zaman lafiya. Al'umma za su so junansu, al'umma talakawa za su so shugabanninsu, za su ba da haɗin kai a zauna lafiya, a yi kwanciyar hankali. In kuka yi rashin adalci, kasa ba ta zauna lafiya ba, kuma al'umma ba su zauna lafiya ba, kuma dole a tada muku da hankali. Daga ƙarshe muna jama matasa hankali, kar ku yi gaggawan tafiya, ku bari ku ba da lokaci mu ga shugaban kasa mai zai ce. Idan ya kira, ya ba da haƙuri, ya zai ɗauki mataki akan bukatunku 12. Malam, in sun zo waje na fa sai na kara musu nima guda takwas. Wallahi tallahi zan kara musu guda takwas, ya zama 20. An bayan zancen? To saboda haka Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Allahumma salli.